الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. ما كان لأهل المدينة ومن حولهم من الأعراب أن يتخلفوا عن رسول الله ولا يرغبوا بأنفسهم عن نفسه، ذلك بأنهم لا يصيبهم ظمأ ولا نصب ولا مخمصة في سبيل الله ولا يطؤون موطئا يغيظ الكفار ولا ينالون من عدو نيلا إلا كتب لهم به عمل صالح، إن الله لا يضيع أجر المحسنين. بسم الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
Ne yake ka duba.
يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Eh, misalan, eh.
Ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan rana ta 15 ga watan Ramadan. Allahu akbar. Allahu akbar. Ramadan mun gama hawa, saura me? Saura gangara. Ko ka tashi tsaye ko kasuwa ta ci wawa ta watsi. Wanda ya daidai da 4 ga watan 3, shekara ta 2026. Bayan Allah suna ci gaba da kawo gudunmuwa ta marayu. Ibrahim Gaidam. Ibrahim Gaidam.
Gaidam. Tsohon gwamnan Yobe.
Mai girma tsohon gwamnan jihar Yobe.
Kuma minista na Police Affairs.
A yanzu kuma minista na harkokin 'yan sanda. His Excellency and now a honorable. Honorable plus His Excellency is equal to Honorable His Excellency. Ya aiko wa marayu gudunmuwar kuɗi naira miliyan 2. Allah ka saka masa da alkhairi. Allah ka ƙara wa dukiyarsa albarka.
Amin.
Yadda ya tausaya wa marayu, Allah ka tausaya wa 'ya'yansa da zuri'arsa. Na san shi mutum ne mai son addini.
Zan yi ta lokacin da yana gwamna zai aure da 'yarsa. Ko kusa da ake aure a Kanuri, aka ce akwai kuɗi, akwai fawa, akwai mulki. Wallahi za ka ga shagali iri-iri. Amma mai girma gwamna ya ce walima za a yi. Ya tara duk kwamishinoninsa da manyan baƙi na cikin gida da waje. Aka gayyaci, aka ce a je a yi wa'azi. Muka je bidiyoyin aure da bidiyoyin rayuwa, muka musu fadamdama alaihim rabbuhum bi zambihim fasawaha. Akwai Abubakar Jinjiri. Abubakar Jinjiri.
Jinjiri.
Jinjiri nan ya girma ba. Domin Abubakar Jinjiri ya aiko wa marayu da gudunmuwa ta kuɗi naira miliyan 1. Ya labarin Jinjiri? A Jinjiri ya zo babban yanzu. Abubakar Jinjiri, Allah ya maka albarka, Allah ya wa dukiyarka albarka, Allah ya wa iyayenka albarka, Allah ya wa zuri'arka albarka, Allah ya sa ka gaba da duniya lafiya. Akwai Suwaiba Dardisu Abubakar, ta aiko wa marayu gudunmuwar kuɗi naira 100,000. Allah ka saka mata da alkhairi, Allah ka wa dukiyarta albarka. In tana da 'ya'ya, Allah ka musu albarka. In ba ta da su, Allah ka ba ta masu albarka. In tana da miji, Allah ka yi mijin albarka. In ba ta da shi, Allah ka ba ta miji mai albarka, mutumin kirki, wanda za su zama irin na Ahlus sunna.
Amin.
Allah kar ka bari muguwar kishiya ta shiga cikin gidanta. Ya matsiya ce ko ta kamo hanya ta koma. Akwai Abdulkarim Abba. A kamin mu je nan, akwai Bako Garba. Bako Garba ya aiko mana ya gudunmuwar kuɗi naira 100,000. Allah ka saka wa Bako Garba da alkhairi, kyau dukiyarsa albarka, kyau rayuwarsa albarka. Daga nan sai Bintube Al'amin. Bintube, ina zamanin kamar sunan namiji ne ko sunan mace? Sunan namiji ne ko? To Allah ka masa albarka, Allah ka yi dukiyarsa albarka. Da yake a wasu yarurruka in ba ka san sunaye a yaran ba, to kana iya kuskure, kana iya me? Eh, kana iya kuskure. Yanzu ko a Hausa akwai sunayen da suka zama sunayen maza ko suka zama sunayen me? Suka zama sunayen mata. To idan aka ce Bintu bi Alamin, an ce suna ne na Shuwa da Bare Bare, kuma sunan namiji ne. To Allah ka masa albarka, ka dukiyarsa albarka. Akwai Abdulkarim Abba, ya yi ko bala gudunmar kuɗi naira 50,000. Ya Allah ka yi Abdulkarim Abba albarka, Allah ka yi dukiyarsa albarka, ka yi zuriyarsa albarka. Da mu da sauran waɗannan gaba ɗaya, Allah ka sa mu makwabtaka da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam jannatin firdaus ran tashin alkiyama. Wannan shine ƙarshen burin mu, ƙarshen burin mu kenan. A ce ga gidanka, ga gidan wa? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuna makwabtaka. Idan mai gida ya fito, kai zaka fara ganin shi, kai jinjina. Wani zai ce to ya dukkan mu za mu makwabtaka da shi, gidan nasa babba ne, wani irin katafaren gida ne. Mu na mu ya kai kowa ya sami da za a ɗan jona shi, a ɗan makala ne nan, ana rama a ɗan jona shi ta nan, liman a jono shi nan, gwanin Qur'ani, shugaban marayu, su jamfara yau a jona. Eh, ga su diji, ga su fiye, ga ɗan almajiri mabaraci. A ya gaji ya su da sauran gaban Allah ya ka samu mutum mai aiki dan Allah kamar na agaji yana da wahala. Shi yasa ne ko ɗana a Izala abin da zai fara yi shine agaji. Da wagale ma Abbas ya sa yaransa agaji, ya kasa ya tsare, ya san me yake yi. A nan ake koya wa mutum ikilasi da aiki dan Allah. Kuma ku lura ku gani irin dogon burin tsiyan nan da son kuɗin tsiyan nan, yan agaji da sauƙi a cikin sector nasu. Da sauƙi. Sai ka ci buta kada ruwa ana rana, wani ya ƙwace shi, kuma dole ka haƙura wajen aiki kake. Wani ya zo karɓi mutum girgiza ya ba ruwa ya jefa maka shi, ba sa amfanin yan agajin nan ba. Ya kana jin ba dan Allah kai ba, sai ka je ka bashi wani bulo saboda dai ba. Amma na agaji sai lallashe shi, ce bari in je in nemo maka. Aji bawan Allah. Wasu bayan Allah su tara sun aiko mara gudun makuri naira 20,000 20, jumla naira 180,000.
Ya Allah, wa'annan bayan naka guda tara ka kwashe su gaba ɗaya ka ɗora su a jannar Firdaus. Wasu bayan Allah, akwai Maimuna Ahmad Bakori, ta yi kuma marayu gudunmawar kuɗi naira 15,000. Allah ka mata albarka, kai duke ta albarka. A ba Bakori ba, Bokani. Maimuna Ahmad Bokani, Allah ka mata albarka. Masu naira 100 zuwa sama sun aiko da gudunmuwar naira 132,000 da naira 500. Allah ka saka musu alkhairi, ka raba su da talauci, ka haɗa su da arzikin, ka zuba su aljanna firdausi. Mutanen masallaci sun aiko gudunmuwar marayu naira 24,450. Allah duk ka san su, Allah dukkan su ka zuba su aljanna firdausi. Gudunmuwa da aka tara wa marayu a yau naira 3,651,950.
Insha Allah.
Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Ku ci gaba da taimakon marayu, Allah ba zai daina taimako ku ba.
Insha Allah.
Account number na marayu 0004553753. Zan maimaita: 00004553753. Banki Jaiz, account name shine JIBWIS Orphans and Less Privilege Foundation, Abuja. Kamin mu fara karatu, muna miƙa jaje da shugaban kwamitin marayu kuma shugaban wannan masallaci da muke tafsiri a cikin shi, mai girma Matawallen Digi, Matawallen Sunna ko Matawallen Izala, yan agaji suka ce Abdulmalik Digi. Wannan matashi, Allah ka ƙara masa albarka, ka ƙara wa rayuwarsa albarka. Wallahi tun da na san shi ban san shi komai ba sai aikin addini. Ba ma'aikacin gwamnati ba ne kawai, ɗan kasuwa ne. Ɗan me? Ɗan kasuwa ne. Can an buɗe injin biredi, can an buɗe supermarket, can haka yake bugawa. Kuma wallahi duk abin da ya samu musulunci yake ci. Na san lokacin da bawan Allah nan shi kadai da ɗaɗɗaya da ɗaɗɗaya ya saya mana mota sama da guda 40 ta dawa. Ba guda 40 ma, sama da mota guda 40. Kuma duk motocin nan kowace shugaba zai kawo, ba za ka gan shi ba. Ya ce, "Shugaba, ga wannan mota, a duba cikin masu ƙoƙarin addini da suke wahala ba su damu hawa ba su." Cikin wa? Ya ce a fara cikin malamai.
Ni ma na taɓa
A ce a kai wa malam wane, ce ana ramomi, a ce a kai wa ana ramawa ne, masu wa'azi, a kai wa masu wa'azi wane.
Ƙwarai kuwa.
Yan agaji, a kai wa yan agaji wane. Sama da mota 40. Kuma a lokacin da muke cikin talauci muke da buƙatar motocin. Duk malamin da za ka yi tunawa da shi a Izala gefen wannan, babu wanda mai girma Digi bai siya wa mota ba. Duk fitattun alaramomin da a wancan fitattun alaramomi na namu, babu wanda bai siya wa mota ba. Manyan manyan agajin mu da na shirya masu ƙoƙari da himma, Allah kaɗai san guda nawa siya motoci. Daraktan agaji ya siya masa katafariyar mota, za a je aikin addini, motar ta yi accident. Ran da zai zo ya masa jajen accident ɗin, da mota aka zo da ita dan aka kawo aka aje mishi. Akwai makarantun da wayannan bayan Allah da shi da Dr. Tajuddin. Dr. Tajuddin muna da guda biyu, akwai Tajuddin Life Camp, akwai Tajuddin Prince and Princess. To yana magana kan Tajuddin Life Camp. Asalin sa ɗan jiha ta ne, ɗan jihar Gombe ne. Mutumin daɗin kowa ne. Za ga shi kullum da lafiya da rawani. Ina ka fito? Sunna. Ina za a je? Sunna. Wallahi ba zai burge ka ba sai an je shugaban kasa wa'azi. Daga nan za ka gane akwai cikin mazaje ma akwai mazaje. Kar ku ɗauka dole zai ɗirka wa matarsa ciki ta haihu shi ma namiji. Wallahi akwai wanda zai ba mace ciki har ta ya tagwaye iyalinsa a gida, amma ana lissafa maza, shi a cikin matan ma Allah masu karkataccen nan kwali za ka sa shi, saboda Islamically is useless and hopeless. Sun yi irin wannan makaranta a jihar Kwara, a garin Ofa. Sun yi irin wannan makaranta a nan Abuja a Life Camp. Suka sake wani sabon samfurinta a Gwarinpa a nan Abuja na yara ƙanana 'yan nursery. Sannan sun yi irin wannan makaranta a jihar Kano. Ku ga duk rashin tsaron da ake fama da shi a jihar Sokoto da Zamfara har ka je Kebbi, inda dole sai ka ratsa wayannan jihohi, in ta wancan gefen za ka je da Katsina kafin ka shiga ina. Amma wallahi saboda Qur'ani da ake ɗora wa 'ya'yan jama'a a wannan makaranta, Haka bayan Allah suke ta nan arar da su tura ƴaƴayensu kullum su ratsa, in an ba da hutu su ratso su dawo, saboda suna ganin karatun Qur'ani da ake yi a makarantar ya kai a sadaukar da yaron saboda shi. Har manyan malamai mahaddatan Alƙur'ani mai girma can suke kai ƴaƴansu. Kuma da shi Matawallen Digi da shi Tajuddin su suka ansa sauyin na makarantu. Cikin wannan satin sai Allah ya kawo annoba ta gobara. New site, sun gina new site ka ta fara bene, sai ka je ka ga ginin a ce maka Qur'ani aka gina wannan abu kallo ne. Allah cikin kaddara sai kawo gobara ta da makarantar nan, kana yi kusancewa kurmus. ‘Ya'yanmu da ke karatu a makarantar, Allah ya tsara rayuwarsu gaba ɗaya, babu yaron da Allah bai ciro shi lafiya ba. Sai dai a ce kayayyaki sun ƙone. Mata gefe tana ce mana ai duka yara akwatin su ya ƙone, ko riga ɗaya ba su tsira da shi ba. Na ce to amma su sun tsirato da kansu kuma tsira da kansu ba. Na ce suna da lafiya ba wacce bai yi da shi ba, ta godiya kamata ke wa Allah. Shi yasa kawai kwana biyu ba ku gaishe a wajen tafsiri ba. Ya tafi domin sauke nauyin da Allah ya ɗora masa, ya gaya lafiyar wa'annan yara da wa'annan maluma da suka sa suke wannan aiki a makaranta. Sai jiya ya samu shigowa cikin dare. Matawalan Digi da kai da Tajuddin, a madadin wannan majalisi muna miƙa jajenmu zuwa gare ku. Allah ya maida muku da alkhairi. Allah ya maida muku ninkin ba ninkin abin da aka rasa. Wannan alheri da ake yi a wurin da na karantar da 'ya'yan jama'a littafin Allah, ake karantar da su Alƙur'ani mai girma, yara suke haddace Alƙur'ani. Wallahi ni na san abin sai ka ce dura wa yaran karatun ake. Tunda ina da 'yar shekara 12 ta haddace Ƙur'ani mai girma izo 60 a makarantar. Ni ganau ne ba jiyo ba ne. ‘Ya'yana uku sun haddace Alƙur'ani a makarantar. Guda biyu sun haddace Alƙur'ani a branch nasu da Ofa da ke Kwara. Ɗaya mace ta haddace Alƙur'ani a branch nasu da Birnin Kebbi. Ƙira'atan mutkaratan mujawwada. Allah kar ka bari wannan alheri ya tafi haka. Daidai wannan gaba sai na yi godiya ga mai girma gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nasir Ƙauran Gwandu. Kai ku ce Allahu Akbar. Wani mawaƙi ce ba inda Allah bai aje kaya nai ba. To in Allah da cikin ajiyar da Allah ya aje a jihar Kebbi akwai mai girma gwamnan jihar Kebbi. Ni dai in ga mutum mai son addini kuma mai son talakawa shi, jama'a shi, al'ummar shi, a matsayinsa na shugaba a gwamnoni da Allah ya azarta mana su a Najeriya, in Allah ya da Ƙauran Gwandu yana sahun gaba. Ban ce maka duka ya fi su ba, amma a sahun gaba, sahun gaba na ƙarshe, daga nan sahu ya ƙare shi ne gaba, to yana cikin su in Allah ya yarda. Mai girma gwamna, da wannan gobara ta tashi, gwamna da daddare, mai girma gwamna sai da ya zo wajen wannan gobara, sai da ya awa 2 a wurin, saboda a ceci ‘ya'yan wa? ‘Ya'yan talakawa. Ka faɗa min gwamnati da saboda ayi gobara a makarantar Islamiyya zai baro gidan gwamnati ya taho makarantar Islamiyya, yara mahaddata masu hadda Alƙur'ani, a ce ga gwamna ya tsaya a wurin awa 2, ana ɗauko yara ana sa su a mota tare da mai girma gwamna. Shi ya buga waya gidan Government House, ya ce motocin Government House, bus bus, duk a kwaso su a kawo a rinka cire yaran nan saboda a tsanar da rayuwarsu. Ga faɗa min gwamna da ne zai iya wannan? Yau wani gwamna ma ya za a yi ma a same shi yana gari ma balle har je a san ba ana wata gobara. Yana can yana cuwacuwarsa. Amma mai girma Ƙauran Gwandu haka ya tsaya da shi aka yi wannan aiki. Allah ka saka masa da alkhairi.
Amin.
Yadda ya ceci 'ya'yan jama'a, Allah ka ceci zuri'arsa daga na hana ta alƙiyama.
Amin ya rabbal.
Yadda ya share wa musulunci hawaye, Allah ka share masa hawayensa. Yadda ya taimaki mahaddatan Alƙur'ani mai girma, Allah ka taimake shi. Masu son su ga bayan shi, Allah kar ka bari su ga bayan shi. Ya Allah, duk wanda ke son ya ga bayan wannan bawan Allah, to ka sa ya ga bayan shi amma a masallaci. Idan ka ga bayan mutum a masallaci, kai da shi wa ke gaba?
To kai ma kai ne gaba. Shi mai ganin baya yana ina? Matsiyaci yana ba. Ko muna kira ga mai girma gwamna, aiki bai kare ba. Wannan makaranta, waɗannan bayan Allah da duk abin da suka samu musuluncin da suka hidima da shi, ba su da komai a hannunsu sai aƙida da abin da suka gina na addini. Kuma ga jarabawa Allah ya kawo. Ni wallahi ina da imani da yaƙini, yawan karatun Qur'anin da ake yi a jihar Kebbi yana daga abin da Allah ya ƙara taimakawa ya tsare jihar Kebbi daga kowane irin bala'i. Ku faɗa min jihar da aka kwashi 'yan mata, 'yan sakandare, 'yan makaranta, aka shiga daji da su. Cikin gajeren lokaci aka dawo da su gaba ɗayansu. 'Yan matan nan gaba ɗayansu, masu kama ma sai da suka kilin, suka ce akwai wacce muka taɓa gashin kanta a cikin ku? Suka ce a'a. Akwai wacce muka bari da yunwa? Suka ce a'a. Akwai wacce aka ci zarafin ta ko mutuncin ta? A'a. 'Yan mata 'yan sakandare waɗannan banda su kwashe su ga daji da su. Amma Allah ya tsare 'yan matan nan, babu wacce aka yi wa ciki, ba wacce aka tozarta, ba wacce aka wulaƙanta mutuncinta, har Allah ya ba wa mai girma gwamna iko ya tattaro su ya dawo da su gida. Ku faɗa mana inda aka taɓa yin haka a Najeriya ba a jihar Kebbi. Wannan aikin hajjin da Saudiya ta sa ƙa'ida, ta ba da takaitaccen lokaci, lokacin har ya daɗe da wucewa, duk wanda bai biya kuɗin aikin hajji ba za a rufe. Alhazan ba su saba da sabon tsarin ba. Mai girma gwamnan jihar Kebbi sai ya kira shugaban hukumar alhazan, Honorable Faruk, ya ce ga bashi za mu ba ku, mutanen mu a hankali hankali suke hada kuɗi, ba na ɗin suke bayarwa ba. Ga kuɗi naira biliyan 10 mun ba ku bashi, adadin kujerun da kuke buƙata ku je ku biya gaba ɗaya, ku siyo kujeru ku aje hannunku, ko kuma alhazai talakawa bayan Allah su rinka biya a hankali a hankali a wajen kwasu. Ku faɗa min gwamnan da ya wannan a Najeriya. Idan ka ji muna wasa mutum akan mimbari, ba fadanci muke yi ba, ba fadanci muke yi ba. Idan wanda ya wannan alkhairi muka yi shiru muka ƙi mu faɗa, da wata hujja kuma wanda ya sharri za mu zage shi? Da wata hujja? Su muna kira ga mai girma gwamna, wannan hannun naka mai albarka ka shigo da shi cikin aikin wannan makaranta. Mai girma gwamna kuma ya sa an yi sealing area gaba ɗaya saboda kar wani ya shiga cikin cutu. Wani na iya shiga ya taka kusa, watakila ta sha wuta ta samu poison. Yara ƙanana na iya shiga su cutu, ya sa aka yi sealing wurin. Aka kuma sa jami'an tsaro su tsare wurin har zuwa lokacin da za a ga matakin da za a ɗauka. Muna roƙo mai girma gwamna ka sa hannunka mai albarka cikin aikin wannan makaranta, ka ba da gudunmuwa. Ka taimaka ka ga wannan makaranta ta dawo akan lokaci yadda za a ci gaba da karanta Alƙur'ani mai girma. Mala'iku daga sama da suke hango wurin yana haske, kamar yadda ya zo a hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce wa innal baita idza kasura fihi tilawatul Qur'an kasura khairuhu wa kasa li ahlihi wa adaa li ahli samai kama tudi'u nujumus samai li ahli dunya. Duk wurin da ake karanta Alƙur'ani mai girma, manzon Allah ya ce alheri zai yi wa a ciki. Mai girma gwamna, Qur'anin da ake karantawa ake bina daga abin da yasa Allah ya kawo alheri a cikin jihar. Wa kasa li ahlihi, kuma zai yalwata wa jama'arsa. Wannan yalwatawa da Allah ya buɗe maka zuciya kake taimako al'umma jihar Kebbi, akwai Qur'anin da ake karantawa a jihar Kebbi a ciki. Sannan zai rinka haske, mala'iku daga sama za su hango gidaje da wuraren da ake karanta Qur'ani suna kyalkyali a nan duniya, suna haske kamar yadda muke hangen mu kuma taurari a cikin sararin samaniya. Ya mai girma gwamna, kar a bar mala'iku su rinka ganin duhu a wannan wuri inda suka saba ganin haske saboda karatun Alƙur'ani mai girma a jihar. A gaggauta mala'iku su gaba da ganin haske, su ci gaba da yi wa jihar Kebbi addu'a. Allah ta'ala ya samu dace. Ana raba ina muka kwana, ina za mu tashi?
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين.
Me ya tseratar da Ka'ab ibn Malik? Gaskiya. Me ya tseratar da Hilal ibn Umayya? Me ya tseratar da Murara ibn Rabi? Gaskiya. Da Hilal da Murara da Ka'ab duk gaskiya ta tsallakar da su. Sai Allah ya ce ya ayyuhallazina amanu, ya ku wanda suka imani, ittaqullaha, ku kiyaye dokokin Allah. Duk sanda Allah zai ba da doka, kan ya faɗi doka ya fara da cewa ku kiyaye dokokin Allah. Doka babba ce.
Sai Allah ya ce kuma wa kunu ma'as sadiqin, ku zama cikin masu ne gaskiya. Dokar farko, ku tsara dokokin Allah. Doka ta biyu, ku zama cikin masu ne, kullum kasance tare da masu gaskiya.
Na'am.
Me yake nufi da kunu ma'as sadiqin? Malamai suka ce ku zama kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa, waɗanda su suka fi wa gaskiya. Ku zama kamar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ashabu. Wasu malamai suka ce a ku koyi da wayannan Hilal ibn Umayya da Ka'ab ibn Malik da Murara ibn Rabi, yadda gaskiya ta cece su, to kuma ku yi gaskiya. Shi yasa mace a ɗakin mijin girke gaskiya. Duk abin da ya faru mijin ke tambaye ki, in ma ke ce da laifi, in ma ba ke ce ke da laifi ba, ki tsaya ki gaya masa gaskiya har mijin ya gano ƙarya ba ta fita daga bakin ki sai gaskiya. Daga ranar za ki gane investment da kika yi. Daga ranar za ki gane kin investment. Ranar za ki fara gane muhimmancin gaskiya. Wallahi sai an kai matsayin da duk labarin da za a bashi da abin da ya faru a cikin gida sai ce ku dakata, ku kira mun wanci, na san ba za ta mun ƙarya ba. Lala ki yi nasara ko baki nasara ba? Ki yi nasara. Allah ka gafarta mana. Sai Allah ya ce me ma kana li ahli al-madinati ana rama.
ما كان لأهل المدينة ومن حولهم من الأعراب أن يتخلفوا عن رسول الله ولا يرغبوا أن يتخلفوا عن رسول الله ولا يرغبوا بأنفسهم عن نفسه.
Why?
ذلك بأنهم لا يصيبهم ظمأ ولا نصب ولا مخمصة في سبيل الله ولا يطؤون موطئا
Yayi gangara.
ولا يطؤون موطئا يغيظ الكفار ولا ينالون من عدو نيلا إلا كتب لهم به عمل صالح. إن الله لا يضيع أجر المحسنين.
Malamai suka ce wuka idan ana wasa ta, to da kaifinta take tsufa. Da me take tsufa? Da kaifinta inda ana wasa ta. Ana raba lokacin da ake shekara 25, shekara 30, 35. An ɗan ƙala gafi ya yi kare zai shi Allah rama ya canja wasu. Wala ba kasa. To yanzu an kai 40 aka wuce, aka nausa 50. Ita ma 50 ne yanzu an naushe ta. Yanzu an nausa an tafi ana neman 60.
A 60 muna can.
To har an kai wurin ne ko ana riga ya?
Muna daidai 60 yanzu,
Har ni na ɗauka ana ka hanyar ne ba ƙarasa ba, shi ba ƙarasowa. Amma dan Allah ku je da yake karanta Qur'ani mai girma. Yadda kuka je ya rera ayar nan, haka ya rera ta shekara 30 da suka wuce. In ka san yadda ya karanta ta shekara 30 da suka wuce, inda aka yi sama aka yi sama, inda aka yi ƙasa aka yi ƙasa, inda aka yi su aka yi
Karama.
In ba a wasa wannan wuƙa waye isa? Wallahi wukar ana wasa. Allah rama, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Allah ya ƙara hasken makaranta. Allah sa ƴaƴa su gado wannan alkhairi da ka raba shi a duniya. Duk inda ka je duniya sai ka ji muryar wannan bawa. Shi dan Kala Kato in kana so ka ji shi ka Allah ka gafarta ma. Allah ya ce ma kana li ahli Madinati, ko kaɗan bai dace ba ga mutanen Madina, in ji Allah. Wa man hawlahum min al-a'rabi, da waɗanda ke ƙauyukan da ke kewaye da Madina, Larabawan ƙauye da ke kewaye da ina Madina, ai bai dace da su ba, in ji Allah, an ya takallafu an Rasulullah, an Rasulillah, a ce ga annabi zai tafi fagen daga, su kuma su zauna a gida. Annabi zai tafi, kai ka zauna kai ne. Allah ka tsare mu daga wannan. A ce Allah ya dawo zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi zai fita mu zauna. A ba magabata ba, ko Sheikh Balalo ya ce a fito kudajen za mu zauna, balle ana magana annabi.
Allah ya ce wala yarghabu bi anfusihim an nafsi, kada kuma su kuskura. A annabi na cikin rana su shi su ba za su shiga rana ba, bari su zauna inuwa, su nema wa kansu jin daɗi, su nema wa kansu kwanciyar hankali da rashin wahala, su manta daga annabi can a cikin ranar takobi a hannunsu cikin wahala. Kasu yadda su yi wannan. Shi ne ma'anar wala yarghabu bi anfusihim An nafsi, kasu so kansu su manta da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
بأنفسهم عن نفسه.
Shi yasa sahabbai a yaƙin Uhud, irin su Abu Dujana, da kafirai suka gane inda annabi yake, suka ce to sai yau kan ba zai bar nan ba. Suka riƙe ruwan kibau. Ka san ba bala'i kamar kibiya. Wallahi kibiya da ka san bullet haka take. Da an ja kibiya an ɗano an harbo, Abu Dujana sai rufe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai kibiya ta dinga a bayan shi. A harbo wata, ya rufe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kibiya tana dinga a bayan shi. Kamin a gama yaƙin sai da ya zama bayansa ba inda zaka dafa, ko ina kibiya ce, sai ka ce bayan bushiya.
الله أكبر.
Wala yarghabu bi anfusihim An nafsi.
عن نفسه.
Allah ce dalilin da yasa ya faɗa wa masu imani wannan magana, zalika bi annahu la yusibuhum zama'un, ba wata kishirwa da za ta same su irin kishirwar da mai tsanani da muka ambata lokacin da za a je yaƙin Tabuka. To la yusibuhum zama'u wala nasabu, babu wata gajiya da za ta same su saboda tafiyar kafa ta bala'i da aka yi, an hau dutse, an gangara rami, an yi ana tafiya, an ɗan huta da asuba, an sake tashi, an ƙara yini ana tafiya, ba kwana ɗaya ba, ba kwana biyu ba, sati ba, ba kwana 10 ba, tafiya ake da ƙafa. Ai ba sai an faɗa maka gajiya ba. To Allah ya ce babu wata gajiya da za ta same shi da wala nasabu wala makhmasatun, babu wata yunwa da za ta same su, almaja'a, ba wata yunwa da za ta same su. Mun faɗa muku saboda tsabar yunwa masu gata su ake ba da yunwa kwara ɗaya su biyu su tsaga, kai ka ci rabi, ɗan uwan ka ci rabi, masu gata ke. Akwai wanda sai dai a ba su su tsotsa su miƙa wani gaba ya tsotsa, ba magana ya sa haƙuri ya yaga. To babu irin wannan yunwar da za ta same su fi sabilillahi wajen zuwa jihadi, shine cikin hanyar Allah. Wala yaqauna mawqi'an, ba wani mataki da za su taka yugizul kuffara wanda zai fusatar da kafirai. Wajen shi arziki ka bashi haushi ma sai a baka lada inda akan addini. Ka bashi haushi ya kwana bai bace ba, ya rasa yadda zai da musulunci irin yadda ya samu Trump, to lada za a baka. Me za a baka?
Lada.
Lada za a baka. Wala yanaluna min aduwwin laylan, babu wani abin da za su samu na harbi da kibiya ko sara da takobi ko suka daga mashi daga abokan gaba, illa kutiba lahum bihi amalun salih, sai Allah ya sa an rubuta musu aiki ne na ƙwarai, lada a cikin littafin su, ji Allah. Kar ka ɗauka yau da gobe za ta sa wannan rubutun ya kankare. Inna Allah la yudhi'u ajra al-muhsinin, Allah bai lalatawa, bai tozarta ladan masu kyautatawa. Allahumma ja'alna minhum. Ka karanta Qur'ani baka san darajar sabon manzon Allah ba, ka lalace. Allah ka gafarta mana.
آمين.
Sai Allah ya ce mai gaba da raba.
ولا ينفقون نفقة صغيرة ولا كبيرة ولا يقطعون واديا إلا كتب لهم، ولا يقطعون واديا إلا كتب لهم ليجزيهم الله أحسن ما كانوا يعملون.
Allah madaukakin sarki ya ce illa kutiba lahum bihi amalun salih inna Allah la yudhi'u ajra al-muhsinin. Sai Allah ya ce to wala yunfiquna nafaqatan, ba wata ciyarwa da masu imani za su yi, sagiratan karama ce wala kabiratan ko babba, gwargwaron wadatar su. Na fara magana sagiratan wanda bai da wadata ya ba da mai kaɗan ko kabiratan kuma wanda yake da wadata ya ba da mai. Ba wani ne kai a matsayin ka na miliyoniya kuma kai ake ganin ba matsala ko ka ba da sagiratan ko ka ba da kabiratan, ba wa ba. Mai wadata in za ka ba da sadaka da taimakon addini kai yadda za ka kai.
In za ka ciyar da iyalanka, kai yadda za ka gane gidan mai wadata ne. In za ka yi sadaka, yi sadaka irin ta mai wadata. In za ka yi taimakon addini, yi taimakon addini na mai wadata. Shi ne ma'anar da yunfiq zu sa'atin min sa'ati.
لينفق ذو سعة من سعته.
To talaka ba.
ومن قدر عليه رزقه فلينفق مما آتاه الله.
Allah ya ce mai wadata ya ciyar daga wadata sai inji Allah. Talaka ɗan hannu baka hannu ƙwarya, shi kuma ya ciyar gwargwadon abin da Allah ya bashi. Ba a ɗora masa ya ba da abin da bai da shi. To sai an ana magana za a gina masallaci, ana magana za a gina makaranta, za a ɗauki nauyin da'awa. Kai ka gano shirgegen mai kuɗi malam, an tara biliyoyi bai san iyakarsu ba. Amma idan ce da malamai dama kun ce ita sadaka ba ta kaɗan ba ta yawa. Saboda haka ga la yusminu la yughni min ju'i. Allah ya isa. Kai wa malamai sharri. Yaushe malamai suka ce sadaka ba ta kaɗan ba ta yawa? Ba ta kaɗan ga wanda bai da shi, ba ta yawa ga wanda Allah ya ba da yawa.
Gaskiya ne.
An gane karatu? Shi ne ma'anar wala yunfiquna nafaqatan saghiratan wala kabiratan wala yaqta'una wadiyan. Babu wani kwari ko wani wadi da za ku keta da dawakai ko da kafa mala za ta bi jihadi. Illa kutiba lahum, sai Allah ya sa a rubuta musu, li yajziyahum Allahu ahsana ma kanu ya'malu, domin Allah ya saka ka musu mafi kyan abin da suka aikata. Allahu akbar. Sai Allah ya ce ga gaba da raba.
وما كان المؤمنون لينفروا كافة.
Aha.
فلولا نفر من كل فرقة منهم
Min kulli firqa.
فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون.
Ya yi nagari. Allah wai yake sarki ce wa ma kana lil mu'minina wa ma kana lil mu'minuna liyanfiru kafa. Ai dama bai dace ga mu'minai idan za a tafi jihadi a ce gaba ɗayan su za su fita, ba za a bar kowa gida ba. Ba zai yi ba. Yadda ba za su zauna gida gaba ɗaya ba ko ba za su tafi ba gaba ɗaya, dole a samu wasu masu uzuri da za a bari. Da waɗanda wasu dalilai na aiki zai sa a ba su saboda shugabancin gari ko wasu buƙatu da ka iya tasowa, ko alƙalai da za su jagoranci, ko su limamai da za su riƙa wasu masallatayya don a ci gaba da addu'a Allah ya ba da nasara abin da za a je a yi. Ba za a ce kowa da kowa duk gari a fita ba, ai kafirai na iya zagayawa su banna a cikin gari. Sai Allah ya ce falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifa. To amma me ya hana daga kowane yanki na cikin jama'a a samu wasu gwargwado waɗanda su kuma za su zabura? Menene aikin su? Shine liyatafaqahu fi din. Su kuma masu tafiya domin neman me? Domin neman ilimi. Saboda ba a iya jagorancin addini sai da me? Sai da ilimi. Akwai waɗanda aikin su ne su yi karatu, su research, su bincike don su ba addinin kariya, a ba Qur'ani kariya, a ba sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kariya. Dan Kala Kato a hana shi bacci, a haɗa shi da bango, matsiyaci ya rasa gabar ya rasa yamma, a tutse shi da hujja.
Allahu akbar.
Tun yana zara ido har ya koma yana haki, har ya koma ƙarfin hali. A samu aya a masa wani kulo saboda dan Kala Kato ba sa za ku kama shi ba, maganin shi za ku yi. Sai kowa ya kara kan ba zata ne. Ya alama ko yanzu kowa fara gane ba. Ɗan gari wanda da suka bi shi ba sun gane cewa ba yi abin kunya. Sun ce su masoyan annabi ne, ana faɗa da annabi, sun yi shiru saboda da yan izala ake faɗa, yan izala ne masu kare annabi. Wallahi akwai wani malami nan sai ta tausayi kama ni.
Wadan Kala Kato ya ɗauki hadisai a Muslim ya zazzage su Jabir ibn Samura, ya zazzage wanda ya ga dama. Kuma ya kirkira wa sahabbin ƙarya. Ya ci mutuncin sahabin Annabi. Aka kuma tutse shi, ƙarya ce ya gagara kawo hujja. Muka ce wannan kalma ta Juma'a da ya ƙara sai ya nuna inda aka samu ta. Matsiyaci ta fiki fiki da ya gagara kawo har yau. In kuma ya isa ya kawo ta, har yanzu muna jira, ba wai an gama ba ne. Tun daga ranar bai ƙara magana ba. Tun da ya ɗauko table of content, muka ɗauko table of content na Ƙur'ani muka masa one block. Ko sa ka jin motsin shi? Eh, da calculator. Calculator har ba sa ka fito da ita ba. Ba ta tsaya mutu. Wai sai na ji malamin wai ya fito yana magana. To kun tattara hankalinku da an soke Sahihu Muslim. Sahihu Muslim Qur'ani ne? Shi dan Kala Kato ne fara suka Sahihu Muslim. Akwai wani malami a zamanin wane ne wane ne ya caccaki Muslim shi ma. Akwai wani wane ne wane ne shi ma ya kace da Muslim. Akwai wani wane ne wane ne ya ce. Wanda ke faɗin wannan magana, wai yau sai na ji kuma da bakin shi irin ta za ka taɓa Sahihul Bukhari ko Sahihul Muslim, ko ba za mu yadda ba, ko ba an na ce yaƙi ya yaƙi hayar kifi da na kogo. Eh, hayar kifi da na kogo. Ƙara ƙato, jirgin Kala Kato ta mutu, jirgin sunna ya tashi. In kana son kanka da arziki ka maka.
Ruwa ya.
Idan masu cewa da kar ku yadda ku ce za ku faɗa ɗan Kala Kato, dan Izala yake faɗa, za ku faɗa tarkon yan Izala. Yau ina suke? Ba su da bakin da za su yi magana. Saboda ba su yi karatu ba, sun ɗauka bayanan ɗan Kala Kato yake ilimi ne. Yau an ɗauko an haska, duk duniya ta gane ƙarya yake, jahili ne. Ƙaton banza ne kawai zai bata mutane lokaci. Saboda haka kowa yanzu dole da mai da zai hau. Kuma an yi abin kunya. Ko mai muka ce wa Shehu Ɗahiru Bauchi da ya rasu, mun jajanta masa, mun jajanta wa iyalansa. Haka ne ko ba haka ba ne? Kuma har yaba duniya, Qur'ani ya yarda da shi, kuma ya yarda da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ya karantar da Muwatta Imamu Malik a masallacin shi. Ko ba mai zaka ce mishi? Wai sai ga almajiransa wajen sun haɗa kai ɗan Kala Kato. Ba shi ma haushi ba. Wa shi ya cikin su wani ɗan menene aka san mashi? Aka ce shiru kanka magana, sa wannan aljihu ka. Ba mu mai maganin ƴan Izala da annabinsu. Abin kunya. Allah ka yi wa wasu daga cikin almajiran nasa albarka. Akwai wasu daga cikin almajiran Shehu tun da muka taso suka ce ƙarya ne. Su suna tare da Ƙur'ani, suna tare da hadisi. Dole ya ce zai yaƙi hadisi, zai yaƙi Buhari, zai yaƙi Musulun, sai su yi faɗa da shi. Suka ce faɗa faɗa yan Izala ba ƙarewa zai yi ba. In wannan ta wuce ma za mu ci gaba da bugawa.
Yau Munir Koza ya kira.
A ba kiran Ba kiran suna mutane a kan mimbari.
Ya ce in gaishe ka. Ya ce in gaishe ka.
Ka ce wani bawan Allah.
A wadda dan a san kowa ya gaishe ka. Munir Koza yana gaida
Yana cikin malaman da suka ba Buhari kariya ko ba ci? Eh, yana cikin malaman da suka ba Sahihu Muslim kariya ko ba ci? Yana ciki. Yayi abu mai kyau ko mara kyau yi? Ba ku an samu ba. Abu mai kyau yi. Lokacin da na taɓa gabatar da shi akan mimbari a Saudiya wajen wa'azi, na ce wani zakakurin matashi. Wasu daga cikin yan uwa abin ya masa zafi. Ya kamar Kabir Gombe zai ce wanda zakakurin matashi. Wataƙila ne sun fara hango abin da ni na hango tun lokaci. Akwai abin da za mu hanga yau ba za ka hange shi ba sai bayan shekara 3 ko 4 ko 5. Saboda mun fi ka tsawo. Saboda mun fi ka tsawo, akwai abin da za mu hango yau ba za ka hanga ba sai bayan shekara 3 ko 4 ko 5. Sun hango abin da na hanga ne tun lokacin kuma su hango ba. Eh? Sun hango. Aƙida ta na bari cewa na ya bar aƙida sa da ya tashi jami'in da zai fara sai da cewa ga shugabanmu Sheikh Abdullahi Bala Lau da sauran shugabanninmu Sheikh Yakubu Musa, ga babban daraktan na agaji Mustapha Imam City, duk sai da ya girmama wa'annan maluma, duk sai da girma su. Mu kuma abin da yake jira za mu gabatar da shi, mu ce to ga wani kafiri mushriki dan wuta zai shiga da muku wa'azi daga yadda muke kai kamata mu kenan. Amma ya aikata laifin da kafirci ne, ba za mu ce laifin kafirci ba ne, ba za mu ce kaza kafirci ba ne. Yanzu ba ina dilin da ayyukan ba ne, ya kafiri ne. Dole sai ka san bambanci tsakanin wannan kuma karatu ne, yana cikin manhaji na Ahlus sunna wal Jama'a.
jama'a.
Sauran abubuwan da mun fahimta da mu da irin su, muna fata nan gaba Allah ya sa mu gane duka, mu dawo kan kitabu was sunna.
Amin ya rab.
Sannan karatun da malami ya kan mimbari a lokacin, ɗariƙa ya karantar, bidiya ya karantar, ko addinin musulunci ya karanta aikin hajji.
Na jama'a.
Kuma a ranar Allah ya masa muwafaka, wallahi ban san shi ba kafin ranar, ban san shi ba, ban taɓa ganin shi ba. Amma ƙa'ida ce wurin dukkan maluman Najeriya ake gabatarwa ko wuce jagoranci. Mun gabatar da malaman sunna har guda biyu sun yi wa'azi. Ya kamata mu lalabo wani daga cikin malaman sufaye mu gabatar da shi. Na ce a bincika mu. Dr. Ibrahim Idris shi ce mun ga wani malami nan, gabatar da shi. Na ce mai sunan shi? Wallahi ban san shi ba. Ya ce Munir Koza. Na ce ka tabbatar da sufi da sufi za mu gabatar? Ya ce ƙwarai da gaske. Na ce amma nan wurin addinin musulunci za a karanta, ba sufancin za a karanta ba, a koya wa jama'a yadda ake aikin hajji a sunna. Ya ce ƙwarai ya dace zai yi wannan. Ya ce mu yana da wata cibiya ma ta da'awa ko na abu kamar haka da ba zai iya tuna ba. Da za shi zan gabatar da shi, iya information da na samu a lokacin a hannun malami na sunna a kansu na tsaya. Na ce zan gabatar da wani zakakurin matashi, sannan yana karantarwa a social media, masu kallon social media suna ganin da'awarsa. A wurin aka ban labari, amma ƙarya ne ko gaskiya ne? Gaskiya ne. Wanda suka gaba na saba za su ƙarya ba. Ya ce har yana da wata santa ta yaɗa da'awa. Kalmomin da na amfani da su kenan, amma za ka ɗauka Najeriya za ta ƙone. Amma waɗanda suka zarge ni ko ban gansu, ban ga laifin su. Ko san mai sa ban ga laifin su ba? Abubuwa guda biyu. Abu na farko ne, kamar da na ga musu, na fi su tsawo, abin da za hango ba za su yi hangowa ba da wasu. Amma ina musu kyakkyawan zaton da kyakkyawan niyya su. Akwai wani fahimtar da nai ne Allah bai sa su su yi fahimta a lokacin. Kun ji ɗaya? Abu na biyu kuma, sai ranar da gane yadda suke kallo na. Suna mun kallon malami ne na da'awa na sunna wanda ya kamata ya zama tsarkakakke gaba ɗaya, ba ta inda za a samu kuskure daga wajen shi. Akwai abin da ake cewa hasanatul abrar sayyi'atul muqarrabun. Abin da al'abrar za su yi har ma a ba su lada, to abin da muqarrabuna za su yi Allah ya tuhume su, to in abrar ne lada ma za a ba su. Sun kai ni ashe inda ban kai ba ne, sun kai ni inda ban kai ba. Kuma waɗanda suke magana a lokacin, ban taɓa gane ƙauna da soyayya da suke maka kamar wannan lokaci. Wallahi na gane wa'annan ashe masoya na ne. Na kuma ƙara cewa to Kabiru Gombe, ka ƙara taka tsantsan. Idan kai abin da ya saba wa sunna, wallahi akwai da za su ma gyara. Ka ƙara tsayawa ka riƙe siyarin da kyau. Ka tsallaka kwata, sai wani ya ce kai da jasa ta taɓa rigarka, in kana da hankali me za ka yi? Sai ka tsaya ka duba, idan ka gaba ta taɓa ba, buƙata ta biya ko? In ta taɓa ba, sai ka wanke. In ba ta taɓa ba, sai ka ƙara tattara ta, ka ƙara kikkim tsawa sosai, tunda zai zo Allah ya sa ka tsallake ba taɓa ba, yadda kwatar ta gaba ita ma ba za ta taɓa ba. Wanda ya ce ka taɓa kwatar nan, masoyin ka ne ko baki ka? Masoyin ka ne. Kun taɓa ji na kira, in ba da darasi ya kawo da ba ya kira sunan Munir Koza, kun taɓa ji na yi magana kan mimbari? Ba da ana raba ka kawo ba, har a hura ƙaho ba zai yi magana. Shi yasa ka ji na ce a mimbari ba ma kiran suna da wuri.
Kuma sako ne shi sa na isar da shaka.
Shi kuma ana raba sako ne da yake ya kamata a isar ma, kuma ya kamata jama'a su ji. Yana da ganin isa da isar da sako ne. Na karɓi sako kuma ina godiya.
Masha Allah.
Dan ƙara kato. Tambaya ta za mu ɗore na 13. Bari ku gama gane ɗan Kala Kato ne sai muku ya ƙare. Kuma kullum jahilci ta ƙara bayyana yake. Wallahi da ya sani da bai magana ba. Da sai a ta rigima ya shiru.
Shi abin da za a ɗauka, za mu zauna ne kawai da yadda ƙilalle kwakwalwarsa, duk hadisi da bai kama hankalin shi ba ya zaro hadisi ya ta surutu banza da wofi. Mu kuma mu buge kungurmin jahili muna warware matsalar hadisi, to shi za a gama rigima. In ka turo hadisi guda ɗaya ko guda biyar ko guda 10 ko 20, kace sai a zo tambayoyin da zai a wani hadisin an samu. Tambayar da za maka shi ne, wa ya hadisan su kaɗai ne baka yarda da su ba? Sauran ka yarda da su, waɗannan ne kaɗai baka yarda da su ba? Idan waɗannan ne kaɗai baka yarda da su ba, to sai mu tattauna ko? Ko gane tambayar? In waɗannan ne kaɗai baka yarda da su ba, ai sai mu tattauna. Yau ka ɗauka mana duniya ka ce duk hadisan annabi na yarda da su, na yi imani da su, waɗannan ne kaɗai ban yarda da su ba. Domin da zan warware maka matsalar wannan hadisin da ka jawo, sai na karanto maka wani hadisin sannan warware maka wannan matsalar. Sai na maka tafsirul hadith bil hadith. To wanda zan ɗauko ni shi ma baka yarda da shi ba, to ya zan iya warware maka wannan matsalar? Wato shi dan Kala Kato mahaukaci bai ma san ina ake kallon ilimi ba, bai ma san ina ake ce ilimi ko ta ina ilimi ya faru ba. Da a ce ka ce mai yawan hadisan guda 20 su kadai ne bai yarda da su ba, ba 20 ba ne, guda 50 ne su kadai ne bai yarda da su ba. In ba 50 ba, guda 100 ne, wannan 100 su kadai ne bai yarda da su ba. In ba 100 ba ne, sun kai 300, kirgo su guda 300, ka ce mun ga su guda 300, dukkan su bai yarda da su ba. Amma ban da su, duk hadisin annabi na yarda da shi. Ai a lokacin da zan ɗauko maka wani hadisin na annabi sai maka bayanin su ɗaya bayan ɗaya, kowanne da hadisi na annabi Muhammad. To amma duk hadisin da zan ɗauko maka bayani, shi ma hadisin baka da shi ya kare ta shi. Me amfanin bayani na? In ce ba me? Katan banza, katan ƙauye. Yadda za ka gane jahili, shi bai san ma tattaunawa da jayayya menene manhajin da ake da shi. Yau ka ka faɗa wa duniya hadisan nan guda 10 su kaɗai ne bai yarda da su ba. Duk hadisin annabi na yarda da shi, hadisan nan guda 10 kowanne sai na kawo maka hadisan da zan warware maka su.
Insha Allah.
To amma yanzu sauran ba baka yarda da su ba. Sai dai kawai ka ce hadisi in bai cikin da Qur'ani babban faɗa da shi ba, magana ba ka faɗa da shi ba, muna tambaye ka, ka yarda da shi? Ba ka faɗa da shi ya domin ya biya maka buƙatar ka, shi ne kace ya daidai da ne Qur'ani, bai ci karo da Qur'ani ba irin fahimtar ka. Saboda yadda da kai da Qur'ani ne shi yasa shi ba kace ba za ka faɗa da shi ba, ba wai shi ba ka yarda hadisi ne annabi ya faɗe shi ba. Kar ka rena mutane hankali ba. Ne na ga hadisi da ya nuna darajar annabi har sara masa nake. A ce ba ka sara masa kace ba. Ka ce kai da shi wani hadisin annabi ne ya faɗe shi. Kar ka tattara hadisan Sahih Bukhari da mukarrar hadisai 7,000 da wani abu da wajen 600, kace duka caca ne. Sai ka ɗauko guda 10 za ka yi tambaya a kansu, to da me zan warware maka? To duk sauran ba da su. Kai ɗan iska ne kawai, ba ka da hurumin da za ka jawo hadisi ka ce warware min wannan. Ba ka da wannan hurumin. Fito ka faɗa wa duniya duk hadisan annabi na yarda da su, na yi imani da su, ni ɗan Kala Kato. Waɗannan guda 10 ne ban yarda da su, ban yi imani da su ba. Kabiru Gombe, in ka isa zo ka an samu waɗannan guda 10. Da ranar za ka koma Oman. Bai ƙara kwana a Najeriya. Da Allah kuma ni ka ta mai ƙare ban so su ki ɗan Kala Kato ba.
Na'am.
Ɗan Kala Kato ya ce tambayar da aka masa ta gaba shine, na ce me yasa suke aske gemu alhali akwai gemu a Qur'ani? Me yasa muke aske gemu alhali akwai gemu a Qur'ani? Yace ai ayar da ta yi magana akan gemu, da ina ma tafsiri na ce a kawo ko cikin Araf ko a Ɗaha. Yace bai ma san ayar a Ɗaha kaɗai take ba, babu ita a Araf. Da nace kawo su yanke Araf, bai san wani ilimi nake so na ba da a cikin ayar. Da nace ko ya kawo wannan, bai san wani ilimi nake so na ba da a cikin ayar. Saboda hauka kawai da ɗan Kala Kato. To ayar da ta magana akan gemu guda ɗaya ce, ita ce ta cikin surar Ɗaha. Na yi da ɗan Kala Kato. Karanto mana aya. Qala ya ibna umma la ta'khuz.
قال يا ابن أم لا تأخذ بلحيتي ولا برأسي.
Ya isa haka. Annabi Musa, eh? Kamar da Kala Kato ya faɗa, ya riƙe gemun Haruna.
Na'am.
Ya riƙe gashin kan Haruna yana ja. Sai Annabi Haruna ce, ya kai ɗan uwana, la ta'khuz bi lihiyati, kar ka ja gemuna, wala bi ra'si, kada ka ja gashin kaina. Inni khashitu zuwa ƙarshe.
إني خشيت أن تقول فرقت بين بني إسرائيل ولم ترقب قولي.
Abin da yasa ban bi ka ba, na ji tsoron kar ka ce na raba kan bani Isra'ila. Wannan shi yasa na tsaya. Ban bi ka ba. Ban je inda kake na kai ma labari ba. Sai ɗan Kala Kato ya ce, to ai Annabi Musa abu biyu ya riƙe. Gashin gemu da mai da gashin kai. Ya ce, to in kun ce nan an ambaci gashin gemu a Ƙur'ani, saboda haka ba zai yi aske ba. To gashin kai kuma da aka kama, me yasa kuke askewa? In dai har kun yarda wannan ayar da ta ce kada a kama gashin gemu, kada a kama gashin kai, da ita ne yasa kuka ce kada a aske gemu, in aske gemu a yi laifi. To kuma dole a yarda ayar ta hana aske me? Gashin kai. To me yasa masu aske gashin kai ko kuke aske gashin kai? Aka ce ya musu ritaya, ya musu ritaya. Wasu saka kuma sun ɗauka hujja ce aka kawo. Ƙaramin sani ko gobe. Ya ce haka ne, sai dai ka aske duka ko kai ne ko ka bari, kai dai da wannan aya za a yi. Sai ce ai shi gemu halitta ce. Menene? Halitta ce. Ba a baka lada sai aikin da kai, shi kuma gemu ba aiki ne kai ba, halitta ce, tsirowa kawai da kanshi. Ya so da haka tunda shi ne ya tsiro da kanshi, da ka bar shi babu abin da kai, balle alhali an ce jaza'an bima kanu ya'maluna, abin da ake ba mutane lada sai abin da suka aikata. Yace sannan abu na gaba, ai ga 'yan boko nan da 'yan siyasa da masu kuɗi da sarakuna, ba ku kafirta su ba saboda sun aske gemu, ba ku daina zuwa maula gidajensu ba. Shi ne aka sako bidiyo mun je maula gidan Kwankwaso. Kamin ɗan Kala Kato ya gane cewa ba mu muka je maula gidan Kwankwaso ba. Idan ka je gidan wani maula ne, to Kwankwaso ne ya zo maula ofis ɗin. Tun da muka fidda gaskiya ta bayyana, muka fidda kasa ɗin, ya ƙara yin magana. Ɗan Kala Kato kenan. In ya kunso ya shege aka murƙushe shi, sai ya shiru ya sake koma ya doke, ya ga wace tsere ya kamata ya sake kullowa ta ɗauke hankalin mutane. Shi bai san mun faɗa mun faɗa kuma kurame ba ne, in aka fara sai nan da ka musulunta. Kun ji hujjojin ɗan Kala Kato? Ya ce to ina kuka ga an ce a aske gashin kan da kuke aske gashin kan kuna barin gemu? To bari mu bi wannan hujjoji na 'yan Kala Kato a ilmance. Dama bai da hadisi ban jan hadisi a ƙur'anance.
Na'am.
Na farko abin da Haruna ya ce, yabna umma, ya kai ɗan ɗan uwana, ɗan Ɗan uwa na mu, su ba cewa uwata da Larabci.
ɗan uwa.
Uwata, ɗan ƴar uwata. Shi namiji ne, amma ta wajen uwa kuka haɗu da shi, ba ta wajen uba ba.
Shine ɗan uwa.
Ɗan uwa, yau, ɗan uwa na. Saboda an fi tausaya maka in ka laɓe ta wajen uwa fiye da in ka laɓe ta wajen uba. A gane wannan? In ka ce ɗan uba na, zai ce to nan ma zage ka, akwai abin da kake nufi. Amma ka ce ɗan uwata, sai a yi cewa ka tausaya. Cewa la ta'khuz bi lihiyati, kada ka kama gashin gemu na, shi ake cewa lihiya. Sai ce wala bi ra'asi, kar ka kama kaina. Ba gashin kai ake cewa ra'asu ba a Larabci, dan gane gasu. An gane karatu? Shi gemu mai sunansa? Lihiya. Shi ne gemu. A ina ke tsirowa? A haɓa. Ita ake cewa zikin. Ita haɓa ita ke riƙe da fuska. Shi yasa in ka kira fuska da haɓa ma daidai ne a Ƙur'ani. Saboda haɓa ita ke riƙe da ita.
Shi yasa a can cikin suratul Isra'i Allah ya ce qul aminu bihi aw la tu'minu innal ladina utul ilma min qabli.
قل آمنوا به أو لا تؤمنوا إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا.
Wa yakiruna lil azqani.
ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا.
Full stop, full stop, full stop. Ala yakiruna lil azqani, suna faɗuwa da haba sujada, suna yi wa Allah sujada. Da fuska suke faɗuwa ai. Eh, amma sai a kira fuska da me? Da zikin, saboda shi ke riƙe da fuska gaba ɗayanta.
Na'am.
Wa yakiruna lil azqani, suna faɗuwa shi wa Allah sujada da haɓoɓinsu, ma'ana da fuskokinsu, saboda haɓa ita ke riƙe da me? Fuska. Gashin da ke fitowa haɓa sunan shi me? Sunan shi lihiya. Amma shi ra'asu, kan ne ra'asu. Gashin da ke fitowa kan shi sunan shi sha'arun ra'asi. Gashin me? Gashin kai. Kan kuma shi ne me? Ko da gashin akai ko ba gashin akai.
Shine ar-ra's.
Shi ne arrasu. Ko gashin akwai ko babu, sunansa ne?
Ra's.
Arras. Idan ka zo za ka yi wani akwai maskun ra'as. Qur'ani ne ya kawo shi a cikin suratul Ma'ida: ya allazina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum.
يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم.
To ya isa. Wamsahu. To yanzu sai na aski kwarkwabo. Idan gashin ne kai, idan zai shafa kai ne zai shafa, sai ya tsallake tunda babu kai ai. A gane karatu?
Gaskiya ne, ba gashi ake.
Idan gashi shi ne kan, to sai na kwarkwabo na zuwa alwala, zai shafa kai ko ba zai yi ba? Me na shafa? Ta dan ƙara ƙato ya ce gashin shi ne kan. Sai da aka ce la ta'khudhu bi lihiyati wala bi ra'si, to ana nufin gashin kan ne ba kan ba. Sannan ka kana iya riƙe kan mutum sannan ka kama gemu sai ka ja, ko ba za ka iya ba? To dan Kala Kato, a nan zero ka samu. Ayar ka bata ma da saƙon gaba ɗaya ba. Yanzu kana buƙatar mu ƙara maka karatu ne ka gane cewa kai daban, gashi kai daban. Tana yiwa ka ce wasu malamai in sun zo sun fasara kar ka kama kai da sukan kaddara gashi, kai yana da gashi, saboda haka da aka tashi kamawa an kama gashi. Wannan fassara ce ta malamai. Annabi ma baka yarda da fassara shi ba, balle fassara malamai. Annabi ma baka yarda da fassara shi ba, balle ka ba mu hujja da fassara malamai. Yanzu ni da kai mun ce keke da keke Qur'ani za a yi magana. Dan ƙara gata ya shi jaraba ko ya faɗi? To kamin ku bashi maki, ku dakata, ku dakata, kar ku saurin bashi maki. Akwai tambayarsa ta gaba. Akwai tambayarsa ta gaba. Yace to ina kuka samu lokacin kara aski gemu amma kuna aski gashin kai? Ina kuka samu cewa a aski shi gashin kan? A Qur'ani muka samu, amma ba mu samu inda aka ce aski gemu a Qur'ani ba. A Qur'ani dan gane kato ana raba da kar sadaka Allahu rasulahu ru'ya bil haqq.
لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق. لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين
محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون. فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا.
Ci gaba, ci gaba, ci gaba, kar ka tsaya.
هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا.
Waye manzan?
محمد
Rasulullah. Kudu subhanallah. Karatu ya fito? La tadkhulunna al-masjid al-harama insha Allah aminina.
لتدخلن.
La tadkhulunna al-masjid al-harama insha Allah ko aminina. Sai aka ce me? Muhalliqina ru'usakum. Dan ƙara kato ka hada ce wannan aya domin kullum kana kula da Qur'ani.
لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق. لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون. فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون
ذلك فتحا قريبا. To ya za ka yi da wannan aya ɗan Kala Kato? Ga aya a Qur'ani mai girma. Ko ba Qur'ani take ba, ka ce ka rubuta Qur'ani sau nawa? Ana raman ka rubuta sau bakwai. In wannan ayar ba Qur'ani take ba, to sai ka sanar mutanen duniya ka ce ayan nan da Kabir Gombe ya ja da ana rama masu liman ƙarya suke wa Allah, ba Qur'ani take ba. Idan kuma Qur'ani take kuma kace baka san inda take ba, in mun isa mu kawo, to mun isa kuma mun kawo.
Alhamdulillah.
Babu kwabo sai da zakara. Jahilin banza, jahilin wai wannan shi ne zai zo mutane tafsirin Qur'ani bil Qur'an. Wannan majalisi na tafsirin Qur'ani bil Qur'an, kai kan daga can sakarin yaushe ka san Qur'ani zaka tafsirin Qur'ani bil Qur'an? Wai sai da kai hadda sai ka kama tafsirin Qur'ani bil Qur'an, baka san ilimin ka daga cikin Qur'ani. Ka ce muna hulɗa da sarakuna da masu mulki, alhali suna aske gemu. Masu mulki da sarakuna su aka ce mai koyi da su ko Annabi Muhammad? Su aka ce mai koyi da su ko Alqur'ani? To me ya kawo maganar su? In ban da rashin hujja. Dan labarin tambaye ka, mafi yawan barayin Najeriya a cikin su ake samun su? Masu sace kuɗin Najeriya a masu mulki, masu
mulki,
gwamnoni, sanatoci, 'yan majalisu, ministoci, chairman na local government, permanent secretaries, daraktoci. Masu sace kuɗin Najeriya, general general, IG IG, kanal kanal, brigadier brigadier, su ne ko ba su ne ba? Suwa suka fi aske gemu? Su ne suka fi aske gemu. To su aka ce mai koyi da su? Sannan bari tambaye ku ba, tsakanin ku da Allah, wannan rukun da na karanta ƙirga tun daga gwamnoni, sanatoci, waye, dan Allah dukkan su mutanen banza ne ko akwai mutanen kirki? Wallahi dan Kala Kato, akwai wanda ya fi ka kusa da Allah sama da su miliyan. Ai ba mu taɓa cewa gemu wajibi ba ne, duk wanda bai aje gemu kafiri ne ko dan wuta ne, mun taɓa faɗa? Sai dai mun ce sunna ce ta Annabi Muhammad. Sannan yanzu bari tambaye ka cikin gidan Kala Kato, katon banza da idan yanzu misali, idan misali za ka bani yanzu darajar ka a matsayin ka na mai addawa a addinance, da yadda ya kamata a same ka da kama da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, domin kai ke karantar da addini da Annabi zo da shi, ya kamata in an kalle kama ga kai kama da yadda Annabi ya rayu. Da Allah, saba wa Annabi ga al'umma, kai ka saba wa Annabi, ka saba wa Qur'ani, da wani wanda bai da alaƙa harkokin duniya sai yake dan siyasa ne ko dan kaza ne ko dan kaza ne, wanne ya fi hatsari wa musulunci? Kai ba zai kana mai dawa. Duk wanda ya kalle ka ya ga dan ba kai kama da musulmi ba.
Duk wanda ya kalli fuskar ka ya ga fuskar ɗan ba Kiristocin da suke karatun addinin Musulunci da su ɓadda musulmi.
Ai da akwai Karamakallah.
Kuma Allah ne yake so a gane ka, shi yasa yana kaje da gemu duk daga ya Qur'ani.
Da akwai gemun ma suka sa ya aske.
Da akwai ɗan gemu ma sai ɗan ƙara ƙata suka sa ya kankare shi. Ko ba da ban Kala Kato tun daga gunsu na Kaduna har zuwa kan shi, wane ne ya bar gemu? Allah ne yake so a gane ku. Shi yasa kowa fuska suka bar fuskar karuwa da sunan kuma mai da'awa, da sunan wakilin Qur'ani. Kuma ga Qur'anin ya ambaci gemu, wakilin Qur'ani da kiɗan ba da tare ya gagara yin aiki da Qur'ani. Yau ya dawo ya ce yana koyi ne da gwamnoni da sarakuna da sanatoci da sauransu da ba su aje gemu, to yanzu da su yake koyi. Amma shi yanzu Ƙur'anin an haƙura, duk da Ƙur'anin ya kawo. Ko gama gane shi? Za ku ci gaba da gane shi.
Insha Allah.
Za ku ci gaba da gane shi.
Insha Allah.
Sai Allah ya haɗa mu da ku gobe da rai. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum. Ai bai zauna ba ma yau kwata-kwata. A bar shi bai zauna a jarrabawar ba. Da aka muka Allah. Da saka da alheri.
Kilin arna. Wa ya cire mana wuta da sauri haka? Malam ne.
Haula.